Sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mai taken "Mama ta dawo gida cikin ƙoshin lafiya", kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ji irin martanin da ya yi zuwa ga gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu akan ƙin magana da ta yi kan batun sace mai mahaifiya. Sannan kuma ya yi martani zuwa ga 'yan ƙasar Najeriya masu fita zanga-zanga, inda ya bayyana cewa yana goyon bayan zanga-zanga 100% domin kuwa Arewa muna buƙatar sauyi. Ku dai kawai ku biyo ni mu je domin ganin yadda take kayawa, sannan ku kalli wannan cikakkiyar waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wallafa kenan. Amma kafin mu shiga kanin shirin gadan-gadan fa, muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. A yanzu dai haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara fa ya yi abin a zo a yaba, inda al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu kan batun wannan sabuwar waƙa da mawaƙin ya yi. Inda wasu da dama suke cewa lallai Dauda Kahutu Rarara ka cika babban mutum, kuma ka yi abin a zo a yaba da kai wannan martani, sannan kuma ka gane gaskiya, ka gane cewa gwamnatin Najeriya kawai tana amfani da mu talakawa ne, inda kuma take moran mu. Haka zalika a cikin wannan waƙa mun ji mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zayyana cewa fa da gwamnatin Tinubu ƙwara lemon ₦70, ma'ana dai lemon ɓawo kenan. Turƙa shi, lalle Dauda Kahutu Rarara fa ya fusata, domin a cikin wannan waƙa dai ya fafaɗu baƙaƙen maganganu, inda ya tura su kuma zuwa kai tsaye da gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu. Allah ya kyauta. Kuma matasa, muna fatan za ku ba mu haɗin kai wajen mu fito zanga-zanga, amma ta lumana, ba wai ta sare-sare ba. Wannan shine furuciccikan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi kenan a cikin wannan waƙa da ya saki mai taken "Mama ta koma gida cikin ƙoshin lafiya", wanda kuma Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Haka zalika a cikin wannan waƙa dai Rarara ya ce zai ci gaba da kula da lafiyar mahaifiyarsa har zuwa sanda za ta samu sauƙi. To masu kallo da masu sauraro, wannan shine dai kanin labaran da muke tafa da shi a yanzu. Amma idan wannan ya kasance kuma shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta zamani ta Kannywood Update.